Wasu dokokinmu na ƙasan nan da in kika biye masu ma sun ce a yi ma mace cin zarafi ko kuma a ci zarafinta. Ko kuma in an ci zarafinta ƙaramin laifi ne, amma in an ci zarafin ɗa namiji babban laifi ne. Mun yi shekara fiye da 20 muna gaya ma gwamnati, muna gaya ma majalisu, muna gaya ma iyayen ƙasa cewa in ba an tashi tsaye ba, wanda duk ya yi aka hukunta shi, ya ga an hukunta shi ko kuma aka yi hukunci mai tsanani, to fa ba za a bari ba.
Yau za mu tattauna ne akan irin ƙalubalen da mata suke fuskanta a Najeriya. Idan zan fara da tambayan ki, shin menene matsayin 'ya mace ma a Najeriya da waɗanne irin ƙalubale suke take fuskanta a matsayinta na 'ya mace?
Zan iya ce maki matsayin ɗiya mace a lokacin da ƙungiyar kare haƙƙoƙin mata da tabbatar da yi musu adalci wadda nake ma aiki mai suna RAPA, mai laƙabin RAPA. A sadda muka fara aiki shekara 1999, muna iya cewa gaskiya a lokacin matsayin mace bai kafu kamar yadda yake ba yau. Ko kuma fahimta, bari in ce fahimtar matsayin mace bai kafu kamar yadda yake ba a yanzu. A wani lokaci da muka zo muka kafa ƙungiyarmu, saboda ma sunanta RAPA, wadda ya zo daidai da zane, sai ya zamanto kamar ma abin ba'a. To ina wando? Ni ba zan je ba in ba wando ya kira ni ba. To a gaskiya a lokacin mun fahimci kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ita matar tsohon shugaban ƙasa Honorable Justice Fati Abubakar ta kafa ƙungiyar a matsayinta na lauya kuma mai shari'a, alƙali ce a wannan lokacin. To amma a sadda ta kafa RAPA tana matar shugaban ƙasa. A fahimtar da aka yi ma matsayin mata a wannan lokaci gaskiya tana da rauni. A mafi yawan lokaci sai ka fahimci cewa an ma ɗauke ta kawai cikon al'umma ce. Ba ta da matsayi sai idan mahaifiyarka ce, sai in ɗiyarka ce, sai in ƙanwarka ce. A haka a wannan hurumin tana da matsayi, amma idan ta zo matsayin matarka sai kiga abin kamar an samu akasi. Fahimtar sai ta rage saboda matsayin da shi ya ba kanshi ko kuma Allah ya ba shi zance na matsayin shi uba ko shi ƙane ko shi miji, akwai bambancin fahimta. Mafi yawan lokaci za ki ga cewa fahimtar in ɗiyarka ce kana son ta, amma kuma kana ganin kana da ikon ka yi komi ka ga dama da ita saboda kai ne mahaifinta. Musamman in aka zo wurin inda rayuwarta za ta ƙare a matsayin matar wani, uwar wani, kakar wani. Idan mahaifiyarka ce ba ka san abin da zai dame ta, amma idan aka samu akasin hankali ko kuma kirki ko kuma cika kamala, sai kiga ita ma ba ta da wani dogon matsayi saboda ya tashi yana ganin ta ba ta da wannan matsayi. Amma ita kuma babu wanda Allah ya darajta a cikin halittun shi kamar ita. To sai mu sheƙo da gudu mu dawo yanzu yau ina muke. Saboda ilimi a wancan lokacin da fahimtar ita wace ce ya gyaru yanzu. An gulgusa sosai.
Watan an samu ƙaruwar yara mata da ke shiga makaranta yanzu.
Ai ba zancen shiga makarantarsu ba ne, zancen wane matsayi suke kika yi mani, ba wane matsayi suke da shi ba. Ai wannan matsayin da kike nema ya jiɓanci suna ma da ilimin, an sa su makaranta, suna da wata gudunmuwa da suke kawowa a cikin rayuwar al'umma, suna da wata gudunmuwa ta tsakanin ma zamantakewarsu a matsayinsu na 'ya'ya mata ko kuma abokan zama. To ina so in kwatanta miki cewa na ɗaya fahimtar matsayinsu ta canza. Na ɗaya ilimi ya ƙaru. Malamai kansu da shugabannin al'umma suna cikin yanzu rajin ba an ban ma RAPA da sauran ƙungiyoyin mata ba, a'a, su ma yanzu sun ɗauki tutar cewa tilas a ba mata matsayin da Allah ya yi masu na farko kenan. Shi ne mutane ne su ma halittu ne daidai da kowa wanda Allah ya halicce shi a matsayin ɗan adam. Na biyu matsayinsu na iyaye, na biyu matsayinsu na 'ya'ya, duk wani matsayi da Allah ya musu kuma da matsayin cewa su ma suna da abin da za su iya ba da na gudunmuwa tun daga matsayin kowane a kowane hurumi a kowane matsayi.
Akwai gudunmuwar da ɗiya mace za ta iya badawa. Kuma sai an bata wannan matsayin, an taimake ta da ilimi, an taimake ta da hankalinta. Zan baki wani bayani wanda zai nuna maki kila nawa tawa fahimta. Ɗaya daga cikin abubuwan da na daɗe a ƙasar Hausa ina tambaya shine, me yasa ake ce ma miji malam? A wannan hurumi an ɗauka cewa an aurar da ɗiya mace kila a matsayin ƙaramin mace. Tana buƙatar ilimi, tana buƙatar nausarwa, tana buƙatar nusarwa, wato a sa ta a hanya. To shi miji da ya aure ta a lokacin aka auren mata da shi, ko ta aura ko suka yarjejeniya ta aka yi aure. To an bashi, an ɗora mai nauyin ilimantar da ita da kuma sa ta a hanya daidai. So shi ne sai ake cewa malam. Mu kakanninmu da iyayen kakanninmu malam suke ce ma miji. Kin gane? Saboda wannan nauyin da aka ɗora mashi na matsayin shi na wanda zai sa ta a hanya, wanda zai taimake ta ta samu ilimi. Kuma in kika koma za ki ga malamai sun ce ta nemi ilimi ko kuma a bata ilimi. Kowa mu kamar a yadda addinin Musulunci da kuma al'ada take nuna shine kowa zai iya neman ilimi. Har ma wani lokaci mukan ce to wani irin ilimi, gajere ko dogo? In na addini ne, zuwa ina? Addini babu ƙa'ida. Ilimin boko ne za a ce ko ta yi primary, ta yi secondary, to ko a na islamiyyan ma akwai inda za ki ga ta sauka ta yi wane to.
Da me za a danganta wannan ci gaba daga wannan lokaci da aka kafa WRAPA zuwa yanzu?
To babban dalili, kamar yadda na fara gaya miki, shine cewa ilimi ya ƙaru. Ilimin wace ce mace ko kuma ilimin fahimtar wace ce mace ya ƙaru. Na biyu kuma ita kanta macen an tallafa mata, an ƙara ɗaukaka matsayin nata saboda ilimi da ta samu, saboda kuma fahimta ita kanta wace ce. Mafi yawan lokaci za ki samu hurumin mata, ita kawai ta san mata ce, ba ta da wani matsayi sai abin da aka ce mata. To yanzu an samu wannan fahimtar, su kansu mata sun fahimci su wane ne. In uwa kike, ga nauyin da Allah ya ɗora miki, in mata ki, ga nauyin da Allah ya ɗora miki, in ɗiya kike, ga biyayyar da aka ce ki, ga in mahaifi kake, ga irin abin. So wannan ilimin gyaruwar shi ya ba kowa irin nauyin da Allah ya ɗora mashi ya taimaka. Na biyu, raji irin na ƙungiyoyinmu shi ma ya taimaka. Saboda me? Ita wannan rashin matsayi da ba a bata ba, sai ta samu kanta cikin wani hali. Za a tozarta mata, ba ta da bakin magana. Za a hana mata haƙƙinta, ba ta da bakin magana. Ba ta da inda za ta kai kukanta. In aure ne ya ƙi daɗi, ta je gidansu ta faɗi, sai a ce ta yi haƙuri, kowane aure yana da matsala. Wata matsalar ciwon kai ne, wata matsalar kuma cutar ƙanjamau ce. Wani zaluncin za ta iya haƙuri da shi, amma ba mai haƙuri da zalunci. Zalunci ma ba abu ne mai kyau ba. To an samu wannan canjin da zalunci ya fito ƙarara, abin da ya kamata a yi a maganin shi ya fito ƙarara, kuma wa ke ba da gudunmuwa a yi maganin shi ta fito ƙarara. Da irin rajinmu da ƙoƙarin malamai da ku 'yan jarida, wannan abu ya ɗauki raji. Yanzu kowa ya sani mace ba abun wulaƙantawa ba ce, kuma mace abin darattawa ce. Hasali ma ana kwaɗaitar da maza da 'ya'ya maza musamman cewa in kuka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuka riƙe ɗiya mace ɗaya, biyu, uku, ta tashi ta zama mace mai albarka, abin da ake so ta yi, abin da za ta yi ta yi, to kai ka samu alkawari da assurance ko kuma tabbaci na samun rahamar Ubangijinka. To kin ga an kwaɗaita. Aka ce idan kai ma uwa biyayya, da aka tashi lissafowa za ka yi ma biyayya, sai aka so Allah subhanahu wa ta'ala fa ya nuna matsayin mace. To amma kamar yadda na ce, da ilimi rashin shi da fahimta da kuma al'adu sai suka samu muka faɗa wannan akasi. Amma kamar yadda na ce, muka sheƙo da gudu muka dawo, yau an samu canji, amma akwai sauran aiki.
Akwai sauran aiki. A wannan aikin da ke so in ce, duba da cewa ilimi dai shine ginshikin komai zan ce, da fahimta a zamantakewa, musamman ma a rayuwa ta yau da kullum.
Sai gashi kuma ilimin mata na fuskantar wani tasgaro. Barazana. Kwarai kuwa, duba da cewa yanzu idan muka duba yawan rashin tsaro da ake fuskanta, sai ki ga makarantu an ji an fi ɗiban yara mata. Ba kya ganin wannan ma zai kawo mana cikas a ci gaba a matsayin ƙoƙarin da ake na kawo mata wani matsayi?
Ai Hajiya Zainab, ba cikas zai kawo ba, ya kawo cikas. Rajin da muke cewa ya faru tun daga lokacin da mu muka fara aiki, kuma kafin mu akwai waɗanda suke yin aiki. An maida mu kusan shekara 25 baya. An ce a kai 'ya'ya makaranta, an kai su, ga irin ibtila'in da yake faɗa musu, wa zai kai ɗiye shi? Saboda haka in da mun ci nasara hawa biyar, yanzu mun koma kusan kila ba mu ma da ɗaya. To kin ga wannan ya sake dawo da mu inda muka fara. Ya kuma sake kawo wata sabuwar barazanar da kila mu ba mu da maganinta, ba mu ma da maganinta. In da mun ce maganin da muka yi ilimi ne, an ilmantar da iyaye, an ilmantar da mazaje, an ilmantar da mata. To yanzu me za ki ce? Barazana ce wadda ba mu da yadda muka iya da ita, kuma wadda ta ja mu ta maida mu inda sai mun sake yunƙuri wanda kila ba mu ma san ko muna da ƙoƙarin shi ba ko ana da sha'awar yin shi ma ba. Mutane sun gaji. Shi tsaron nan ya riga ya zama mamu wani abin da ya shafi duka rayuwarmu. Amma in ana maganar ma ilimin 'ya'ya mata, ɓannar ta yi yawa.
Yanzu ga shi a makarantu an ce kin san yaran mu a yanzu kan fuskanci wasu abubuwa kamar cin zarafi. Daura da wayancan da an sace su ma baka san me ake musu ba. Hatta cikin al'umma yara mata na fuskantar cin zarafi a wuraren aiki, a makarantu. Sai gashi majalisa ta ce yanzu duk wanda aka kama ko malamin makaranta da aka kama yana cin zarafin 'ya'ya mata a makaranta, za a hukunta shi zaman gidan kaso wajen shekaru 14. Ku da kuke fafutuka a wannan ɓangare, ya kuke ganin wannan hukunci da aka ce za a zarta akan duk wanda aka kama?
Wato wani abu ne da in zan sa shi a kamar yadda Bature kan ce, "Too little too late." Wato ya zo ba ma makare ba, ya zo ne kawai don dai a ce an yi.
Watan ba da gaske ake ba.
Eh, ko da gaske ake, an makara. Wai an ce ma sarkin abin nan, Allah sa ya gama lafiya. Ya ce kana ina aka yi haka. Abin da nake so in kwatanta miki shine mun yi raji kusan shekara 25 muna kuka na farko a game da wasu dokokinmu na ƙasan nan da in kika biye masu ma sun ce a yi ma mace cin zarafi ko kuma a ci zarafinta, ko kuma in an ci zarafinta ƙaramin laifi ne, amma in an ci zarafin ɗa namiji babban laifi ne. Mun yi shekara fiye da 20 muna gaya ma gwamnati, muna gaya ma majalisu, muna gaya ma iyayen ƙasa cewa in ba an tashi tsaye ba, wanda duk ya yi aka hukunta shi, ya ga an hukunta shi ko kuma aka yi hukunci mai tsanani, to fa ba za a bari ba. Haka zalika mun shekara kusan 20 muna gaya ma hukumomi da gwamnati da majalisu da iyayen ƙasa da malamai da fastoci cewa ɗaukar sakainar kashi da aka yi ma koken mata game da cin zarafinsu shi ya kawo mu inda muke. A kayi an kama ka, ka amsa, ko kuma binciken 'yan sanda ya nuna kayin, amma an baka wata 3, an ce ka biya taron naira 50,000 ko 30,000. Wani a kotun nan take ma wani zai biya mashi 30,000 su tafi. Ko kuma ana cikin kes ɗin, 'yan sanda na bincike, an kama shi, amma sai kawai ki gamu da shi yana yawo, yana ma tutiyar cewa ba abin da za a yi mashi, saboda ya ga wani ya sha. Saboda haka mu mun ji daɗi, eh, sun yi wannan, amma gaskiya an makara. An makara don saboda cutar ta riga ta zama cikin jini da tsoka. Kuma binciken da ake irin ma tasirin da bincike yake yi a cikin irin neman mai laifin shi ma yana da akasi. Sai an nemi musamman, ai shi ta neman laifin irin wannan abin yana da matakai. Yana buƙatar ilimin ma binciken, yana buƙatar kayan aiki, yana buƙatar kuɗi. A yanzu maganar da nake miki, duka ba a yi sati 3 ba, mutum ɗan shekara 40 ya yi fyaɗe a yarinya 'yar shekara 7. Amma daga inda aka ɗauki magana aka kai ta headquarters na jihar da aka yi abin, Mu aka ce sai mun tallafa ma 'yan sanda, mun ba da kuɗin motar da za su tafi local government ɗin da aka yi mata. Kuma da gaske in ba mu ba da ba, ba za a je ba. Saboda haka ba wai dokar ce ita ce abin murna ba, a'a, ta yaya za a yi a aiwatar da ita? Saboda doka takarda ce.
Balle na fyaɗen da aka ce za a yi wa mutum ɗaurin rai da rai ko ɗaurin kisa.
To. To.
Wannan ma shi ma kamar da
Kuma shekarar mu, Hajiya Zainabu, shekarar mu 14 muna yaƙin a kawo wata doka da muke ce ma dokar kare haƙƙin wanda aka ci zalunci, violence against persons. Shekarar mu 14, sai a ƙarshen mulkin shugaba Jonathan, ana gobe zai bar mulkin, ya sa mana hannu. Har yau muna kokowa akan maganar me ya kamata a yi na a ɗabbaƙa ta. Hukumar NAPTIP ita ce nan ita ce mai hurumin aiwatar da dokar, saboda mun ce a yi mamu ma'aikata kamar yadda aka yi NAPTIP, saboda abin ga fataucin mutane. Muka ce a yi a hurumi na abin ga wanda zai ba da dama ita wannan hukumar ta nemi kuɗin da za a aiwatar da su bincike, ta nemi kuɗin da za ta ilmantar da mutane, ta nemi kuɗin da za ta yi kuma binciken in lokacin shi ya zo. Aka ce babu shi, ya yi yawa. Mun yi masu a daftarin tsarin irin kuɗaɗen da ake buƙata, mun ba da, aka ce ya yi yawa. Akan mu rasa wannan muka haƙura, muka ce a kai ta a aji, a mu ajiye ta a gidan NAPTIP, a hukumar NAPTIP. To a yanzu hukumar NAPTIP ita ma abin ya ishe ta. Hajiya, 'yan sanda ne kamar yadda na faɗa ɗazu suna buƙatar kayan aikin da za su tabbatar da an yi laifin. Iyaye suna buƙatar ilimin cewa san rufewar ba shi ba ne ba. In sun rufe, to gobe ma wani zai yi. Muka zo muka iske lokaci kamar sadda aka yi COVID, wanda ya riga ya saba ya nema 'ya'yan mutane, ba inda zai je dan an rufe shi, an yi lockdown, ɗiya shi ya mawa, 'ya'yan shi yake mawa. Maganar da nake maki yanzu, a wata jiha muna da case ɗin uba da uwa, ita ta amince kai ya mata kishiya, 'ya'yanta ta ban mashi yana amfani da su. Wace ƙazanta ta wuce wannan? Ko kuma ya zaki ki ce ita da ta yadda aka yi ma 'ya'yanta, ina za ta je ta kai kuka, tunda ita ta yadda? Saboda haka abin, Hajiya Zainabu, ya wuce yadda kike zato. Huskokin ɓannat sun yi yawa. So doka da suka aiwatar, eh, tana da kyau, mun gode. Ko kuma ki je makaranta, da ƙyar iyaye sun ƙoƙarta yarinya ta tafi makaranta. Allah ya mata sura, ta ma rihe kanta, amma malami ya ƙyallaro ya nuna in bata ce wani abu ba, ba zai ce komai ba. So ɓannan in kika kama neman ta, sai ki ga abin dambun ya yawa, bai jin mai.
Sai kuma gashi wannan cin zarafi da ake yi ta yanar gizo ko kuma ce ta intanet, wannan kuma sabo ne ya shigo sabo.
Shi ya zama mu sabo a wurinmu, saboda ita aiki da yanar gizo-gizon ba daɗewa muka yi da ita ba, amma inda aka daɗe da ita ta daɗe, muninta a can ma ya fi abin da mu muke da shi yanzu. Mu nan muna da muni uku, ni a nawa fahimta kuma a fahimtar ƙungiyata. A yanzu mun wayi gari yara ƙanana, saboda yadda shi wannan abin kimiyya ya yawa. Ki ɗauko shi daga cikin gidajenmu. Yaro yana kuka ko ya damu uwarshi, sai ta miƙa mashi handset ɗinta. Tun yana ƙarami yana kallon cartoon, har sai ya shiga ya iya YouTube, har sai ya shiga ya iya ya wataya ciki ya nemo wani abu. Kafin ki sani ya riga ya zamanto a me ake ce ma addiction da Hausa, abin nan.
Ya zama musu jiki.
Ya zama mashi jiki. Duk iya abin da zaki yi. Sannan ya tafi makaranta, aikin da suke yi yawancin makarantu yanzu da kwamfuta ne da iPad da Google. Sannan ya zama mutumin kan shi, yana iya ma yayi komi. So sai muka samu abin da ke farko wanda ake ce ma cyber bullying, wato a cin zarafi ta hanyar na'urar kwamfuta ta zamani, ko daga handset ko daga kwamfuta ko daga iPad. Yaro ya taso haka ko yarinya ta taso haka, ke kin yi bacci, uwa, uba ya yi bacci ya rufe gida. Da ne sai a ce ɗa namiji uba ya rufe gida. Amma yanzu ko kin rufe gida kin bar masu wannan abin intanet. To sai ya zamanto ya ta shiga wani hali. Yanzu muna da cases waɗanda yaran ma sun shiga wani hali na hankali.
Wata ma ta wannan take ganin ta sami miji, mijin a waje ya ɗan gagara, amma a nan za ki ga ƙarya iri-iri. Ya sa AI ta hoton shi kyakkyawan namiji, sura mai kyau, ta faɗa, sai ta ga kwata ta faɗa, ba mutum ta gamu da shi ba, wani zane ne aka yi ma rai, ko kuma in ce aka huda ma na'ura yake magana. So shi wannan sabon abu mu a nan ƙasar mu gaskiya ya zama mamu lalura. Ga kuma masifa ta TikTok, ga masifa ta Facebook, ga
Duk harkar fasahar zamanin ne.
Duk dai yana da amfani shi, yana da, ban ce bai da Akwai illar shi.
Da illarsa kuma.
To mu kuma illar shi inda ta yi mamu ɓanna, saboda har yau ba mu da yadda ma za a gano wa ke yin ta. Ko an nemo tana iya ɓacewa. Ya muka ji da Yahoo Boys? Ya muka gama da su? Saboda haka wani abu ne ya zo ta hannun damar shi da kyau, kamar komi na duniya yana da kyau yana da akasi. To amma mu yanzu masu rajin kare haƙƙin mata, musamman wurin cin zarafinsu, muna fuskantar ƙalubalen ya za a yi ma abin tufka, a yi ma tufka hanci. Wane irin ilimi ne ya kamata a faɗakar da iyaye su kansu, da su kansu 'ya'ya mata da 'ya'ya mazan ma, tunda ba su kaɗai ke da haɗarin ba, haɗarin ya shafi kowa da kowa, amma ya yi muni. Kamar kullum dama ita mace in abin ya zo wurin ta ya fi muni. In kin tuna iyayenmu sai ki ji an ce komi namiji ya kwalli ado ne. Shi wato ana ganin kamar ɓannar da ke tare da shi ƙurarriya ce. To ɓannar da ke tare da shi ko ita ce babba, tunda shi ne mai gida, shi ne uba,